Assalamu alaikum, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka, gidan Ƙissatu TV, domin jin tarihin annabawan Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه وسلم، وبعد. Masoya annabin rahama, annabin aminci, annabin ni'ima, annabin tauba, Annabi Muhammadu bin Abdullahi Rasulillahi alaihi salatu wassalam. Kamar inda aka sani, wannan kasiyar Albidaya wa Nihaya da muke yi na awa 500, kullum ina faɗa, ba ana yi ne dan an yi ba, a'a, dan godiya ga Allah. Allah Ƙur'ani ya ce wa amma bi ni'mati rabbika fadith. Ba laifi ya annabi rahama. Allah ne yake gaya annabi, ka zantar da ni'imar da muka yi maka.
Kuna ci gaba da sauraron wannan tarihi wanda yake zuwa kai tsaye daga bakin Sheikh Ubale Yahaya Adakawa. A ci gaba da saurare lafiya.
Mai jin daɗi ya ji daɗi, mara jin daɗi ya mutu. Ka gane? Ba ka gode ba, a'a, ka zantar ka ce mun ma kaza, mun ma shi annabi ba ya iya faɗa, sallallahu alaihi wasallama. Shi ai ba cewa shi kaza ne. An gane? Allah ne yake cewa ce ne kaza. Ka gaya duniya, ka ce irin ka kai kaɗai muka yi, ba za mu yi na biyun ka ba. Kuma wato ka san wani abu da Allah ya wa annabi Muhammadu
Sallallahu alaihi wasallam.
La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Allah bai mana ni'ima ba, bai mana albarka ba, sai dai ma mai ni'ima, mai albarka, dan masu albarka, mai rahama dan masu rahama, mai daraja dan masu daraja, dan asali ya fi kowa asali a duniya, annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi
To me asalinka? Garin da yake ma sai da Allah ya rantse da shi. Garin da yake sai da Allahu ya rantse da garin. Ai kaga magana ta kare. To Allah subhanahu wata'ala ya yi mana wata irin ni'ima, ya yi mana wata irin albarka, ya ɗaga darajar mu da ibamu annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi ne annabin mu, mu ne al'ummarsa. Kaga wannan Allah ai ya mana girma. Kuma wallahi tsaya ka ji, abinda Allah ya mana a saboda annabi ba a taɓa wani annabi a duniya ba. Hatta kan ibadan nan da muke yi, annaba ba irin ta suka yi ba. Tsaya ka ji, annabawan baya ba annabin da ya taɓa hamsu salawat. Hatta ba annaban kamar Annabi Ibrahim, Musa, Isa, Nuhu, Yahaya, Zakariya, Annabi Dawuda, Annabi Sulaimana, Annabi Armayawu, Annabi Alyasa'a, Annabi Hubaldu, Annabi Bardaminu, Annabi Lugu, Annabi Shusha, Annabi Hubaldu, Annabi Muhammad Tasar, Annabi Afrasim, Annabi Sha'aya. Duk waɗannan annabawan ba wanda Allah ya ce ku min sallah guda biyar a rana ɗaya, babu shi. Amma Annabi Muhammadu, saboda girman da Allah ya bashi, ice ga sallah nan ku lokaci biyar, dan mu zama kullum ba mu da zunubi a tsakaninmu da Ubangiji.
Sallallahu alaihi
Su ko ɗaya za su yi a rana ɗaya tak. Za mu zo wajen kowane annabi, zan gaya ma sallar da Allah ya bashi. An gane? Tun da duniya take ba ta taɓa sallar juma'a ba. Ni nake gaya ma wannan, ba annabin da Allah ya ce i sallar juma'a a duniya, babu shi, sai Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi
Ya ce kai juma'a, al'umma ka te juma'a. Dan Allah yanzu wannan ba ma gode wa Allah ba? Kuma a cikin juma'a ɗin, in dare ya shiga, an gane, awoyin dare gaba ɗaya guda 12, Allah ce zan kalli al'umma ka da rahama da albarka da daraja, ba zan kama su da azaba ba. To mu kaɗai Allah ya wannan darajar, yi wannan albarkas. To in bar da Allah mana wannan, ai ka ga yaya. An gane? Ba wata al'umma wacce ta taɓa sallar tarawihi sai al'umma annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba wata al'umma da ta taɓa sallar shafa'i da wuturi sai al'umma annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba wata al'umma da ta taɓa sallar idi babba da ƙarama, duk al'umma, duk annabawa da ya taɓa yi, sai al'umma annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi shi aka be da mu al'ummarsa.
Mun gode.
Ba za mu gode wa Allah ba?
Mun gode.
Ba a rana ba taɓa rashin lafiya ba a duniya, Allah ya ce ku zo ku yi mata wata sallah, sai a zamanin manzo Allah.
Sallallahu alaihi.
In wata bai da lafiya, ba a taɓa sallah ba ko a tafi wai roƙo, sai dai Allah ya azabtar da mutane, amma sai al'umma annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ruwa bai taɓa ɗaukewa ba a duniya, aka fito aka yi sallar roƙon ruwa a duniya, sai a zamanin annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kana ji wannan karatun?
Na'am.
Duk wani bawan Allah a zamanin annabawan ba, in ka saba Allah baka isa ka tunkari Allah ya gafarta maka ba. Sai dai ka zo gun wannan annabin ka ce annabuwa ne na saba Allah kaza kaza da sauransu, amma a zamanin annabi Muhammadu Allah ya ce kar su wahalar min da kai.
Sallallahu alaihi Na'am.
Saboda kai na yage hijabi tsakanina da tsakanin bayina, su yi saɓan su zo guna saboda kai kuma in gafarta musu.
Ke.
Ba mu ji daɗi ba?
Mun gode, mun ji daɗi.
Akwai rahama da ta wannan?
Babu.
Na taɓa gaya muku ba a taɓa sallar gawa ba a duniya.
Na'am.
Har na faɗa ma.
Na.
Wani ke cewa da ni na ce har annaba, na ce to in ka gani ka ga yamman.
Na'am.
Ni ban gani ba.
Na'am.
Saboda me? Ba annabin da ya je interview da Allah ga shi ga Allah kuru-kuru sai annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi kadai. Kowane annabi sai dai a ba hijabi.
Gaske.
Amma manzon Allah zo ga shi ga Allah ba hijabin.
Na'am.
Ba tarjumanin bainahu wa bainahu.
Na'am.
Ba tafinta tsakaninsa da tsakanin Allah shi manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na mala'ika ko na annabi, shi da shi suke maganar.
Ke.
Ai kaga magana ta ƙare.
An gama.
Ya ce ya rabbi, me za ka bai al'umma ta kabari ina da duhu?
Na'am.
Na ji wani wayan ce wani shashasha ma ce ba tambaya kabari. Ba ku san ilimi ba, ku yi ta ƙaryata manzo Allah. Kuna ridda, ba ku san kun yi ridda ba.
Ke.
Eh.
Na'am.
Wani ma sai ya ce Azra'ilu ba shi yake ɗaukare ba, to kai ne?
Allah ƙara lafiya.
Allah ma ƙaryata shi za ka yi?
Na'am.
Annabi ma ka ƙaryata shi?
Na'am.
Wannan jahilci ne.
Gaskiya.
Wai mutum sai ya rinka kamar karatu ya kuma a tsirara muke kallon sa.
Na'am.
Duk wanda ibada irin wannan fatawa, na rantse da Allah jahili ne.
Gaske.
Gaske.
To kowanne Allah ya raba masa aikinsa, kowa da aikin da Allah ya bashi.
Na'am.
Shi Azra'ilu ya ɗauki rai, Israfilu ya busa ƙaho.
Na'am. Na'am.
Haka ne?
Gaskiya ne.
Maluku mai tsaron wuta, Ridwanu mai tsaron aljanna, Jibril ma abocin ka wahayi.
Na'am. Na'am.
Haka ne?
Gaske.
Mika'il mai ruwan sama.
Na'am.
Duk Allah ne ba su wannan aikin. Raqibu da Atiyu masu tambayar dama da hagu, Munkarin wani kirin masu tambayar kabari, Ruwan mai tambaya.
Na'am.
Sai mutum kawai ije ya shaye shayensa sai ya zo rinka cewa wai to in bar ya annabi zai magana ka ci karo da maganar manzon Allah, waye kai?
Allah ƙara lafiya. Babu.
Waye kai?
Babu.
Ai mu idan annabi Muhammad ya magana to annan muke tsaya, ba ma gota ta.
Na'am.
In ya ce ya ce haka akai. In ya magana, na sha gaya muku da ya ce kaza fa Allahu ne ya faɗa.
Gaskiya ne.
Ko ban gaya muku wannan ba?
An faɗa.
Har na ce Qur'ani ya ce wan najmi iza hawa ma dalla sahibukum wa ma yantiqu
Kuma gawa.
An hawa.
in huwa illa wahayin yuha. Haka Qur'ani ya faɗa.
Na'am.
Annabin nan baya magana da san rai.
Gaskiya ne.
Idan ya magana ma Allah ya ce ni ne wahayinta ita.
Na'am.
Waye magana kenan? Ba Allahu ba ne?
Allahu.
Allah ya ma wahayi, magana ta ƙare.
An gama.
Mu kullum abin da muke so da bawan Allah, idan aka ce manzan Allah ya ce kaza, kar ka je wasu malamai da suka yi wata magana ko mutum ya ba da fatawa sai ce malamai sun ce. Malam waye malam? Ana magana annabi Muhammadu, malamin da ba shi da malami sai Allah.
Na'am.
Ai shi kaɗai zaka ce da ni ya ce kaza, Allah ya ce.
Na'am.
Amma ka ɗauko wata magana ta wani malami da bata ma cancanta ba ka ture ta annabi ka sa ta, ƙarya ne.
Gaskiya ne.
Duk malamin da i wata magana ta taɓa ta manzo Allah, ni a guna ƙarya yake malamin.
Gaskiya.
Ban taɓa ganin Shehu Ahmad Tijjani Abul Abbas ta ce idan na faɗa manzon Allah i faɗa kakana, ku ajiye tawa ku ɗau ta kakana annabi Muhammadu.
Na'am. Sallallahu alaihi Ke.
Ni ma tasa akan ta nake. Sidi Abdul Qadiri radiyallahu anhu, abin da shi ma ya faɗa kenan.
Na'am. Na'am.
Ya tara dakarun sabansa ya ce idan na muku magana kuka ga ta ci karo da ta annabi Muhammadu kakana, ku ajiye ta ku ɗau tasa, ni ma tasa akan ta nake.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma kai ka zo ka wani malami ya kai nan ne?
Na.
To ina da kyau shi malami in zai magana ma kar ta taɓa ta manzo Allah.
Sallallahu alaihi Na'am.
To shikenan ni na yadda. Amma taɓa wannan, wallahi duk tsarkin malamin zan ce ƙarya yake.
Gaskiya ne.
Dan bai kai tsarkin bakin annabi Muhammadu ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan shine magana ta gaskiya.
Na'am.
Ka gane?
Na'am.
Allah subhanahu wata'ala annabi iroƙe shi, na taɓa gaya muku maimaita.
Na'am.
Saboda wanne na ji na wata magana.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Yake cewa ya rabbi ana duhu, kabari yana da duhu.
Na'am.
Me za a biya al'umma ta haskaka musu? Shi annabi tausaya mana yake nemo wani afuwa.
Mun gode.
Sai ce habibi, me kake so a yi muku? Yace so nake a haskaka. Yace me kake ganin za ku yi? La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Annabi Muhammad ya ce ya rabbi, muna yi ma sallah, idan ɗayan mu yau fati a yi masa sallah dan ya samu hasken kabari. Sai ya ce ku yi. Dan Allah ka ji maganan nan.
Mun gode.
Shi yasa na ce ba wani annabi da ya taɓa fati aka yi masa sallah gawa, babu shi a duniya. Inda shi fatawa nake a zo a ce annabuwa na ya rasu, mala'iku sun masa, ko kuma ga wani wanne ya masa sallah gawa.
Allah
Babu. Ala gafarta malam.
ƙara lafiya.
Wannan fa annabi Muhammadu ne ya roƙi Allah, Allah ya ce a yi sallar.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kai a zo a yi ma sallah, waye kai? Amma da annabi Muhammadu ya faɗa sai Allah ce ku yi.
Sallallahu alaihi
To ya rabbi, me za a karanta? Yace faɗi. Ni na faɗi na sallah, kai faɗi na gawa. La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Annabi Muhammad kenan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya rabbi, a ce Allahumma aghfirhu warhamhu wa afu anhu. Yace ku yi. Duk abin da kace ai sallah ai, kuma zan karɓa ni Allah.
Mun gode.
To dan Allah dan annabi ka ji maganan nan fa. Annabi ne ya tsaro addu'ar da za a yi wa gawa gaba ɗaya. Shi yasa ma na sha faɗa. Kaga mutum wai an zo an yi sallah gawa, wai masu ilimi ne na. To duk ga abubuwa da ake yi na bid'a ba ku yi magana ba sai abin da ya shafi ma addini mai girma. Ku tsaya ku yi masa addu'a. Ba abin da mace ke so sai addu'a. A karanta ma qul huwallahu kafa 7 ko kafa 11 ko a raba 70,000 ta zama fidda'i gare shi. Wani ka faɗa ba Allah ka faɗa ba?
Allah.
Kana cewa qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wa ka faɗa ba Allahu ba ne?
Allah.
Duk Qur'ani ba surar da ta tsarkake Allah kamar wannan surar. Babu. Shi sa manzo Allah can karanta ta kafa ɗaya da bismillah daidai take da izo 20 na Qur'ani.
La ilaha
In kai kafa uku da bismillah daidai take da ka sauke Qur'ani, za a baka wannan ladan. Yanzu na zo na ce a karanta ma qul huwallahu kafa 70 ko kafa 7 ko kafa 9 mara ko 11, ladan harfan Allah ka bashi. To me laifi na?
Babu. Babu.
Mutane kawai ban san ma, wallahi ban san ma Qur'ani ba.
Gaskiya.
Ban san Qur'ani ba. In ban karanta masa ba to zan karanta? Da aka ce ka bar ɗaya ma addu'a, dan me zai karanta ma?
Gaskiya ne.
Me zai karanta shi dan? Annabi ya ce idan mutum ya mutu, an gane, komai nasa in ƙiba amalu illa min thalathin. Ice komai ya ƙare na sai abu guda uku.
Na'am.
Sadaqatu jariya, ice sadaka jariya. Ka san kuma sadaka jariya kala kala ce. Sai aka ɗauke mu daga kan mai girman, sai aka kai mu kan Mr. Habi. Ka gane? Da aka ce kai masallaci, kai gida, to ba mu ki ba kai din. Kai gidan, kai masallacin, kai hubusinsa, ka tsare shi wai ba siyarwa, ba jingina, ba bayarwa haya, amma mutum ya zauna iya rayuwarsa shekara 40 ya gama ya tashi daga gidan. To ya shekara 40 ma gida ya da jikoki, alaga ta malam, tashin sa zai zama matsala tunda ba shari'a musulunci ake ba.
Gaske.
Ka gane?
Gaskiya ne.
Ka gina rijiya, ka sa famfo, sannan ka zo ka yi abin da ya shafi titi, hanya misali, ka sa wuta.
Na'am.
Duk wannan sadaka jariya ce, kuma Allah zai baka lada a kai.
Na'am.
Amma sadakar da tafi gudana shine sadakar salatin annabi Muhammadu.
Sallallahu
Kaga wannan sai ba ma a gaya mana shi mu, sai a ce kawai ai abin da za ku yi sadaka jariya, ka kawo kuɗi a yi kaza, a yi ne ai ka tara mutane ka ce ku karanta salatin annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na rantse ma da zatin Allah ya fi ka gina masallaci. Ke ne ɗaya.
Ɗaya.
Ya fi ka gina rijiyas.
Biyu.
Biyu.
Kana ji na?
Na'am.
Ya fi ka sa wutar.
Uku.
Ya fi kai titin.
Hudu.
Ka tara mutane ka ce kai ku zo miyo annabi Muhammadu salati.
Sallallahu alaihi
Kai ga dubu kaza, kai ga dubu kaza, kai ga dubu kaza, kai ga dubu kaza, annabi Muhammad yi masa salati. Kaga wannan sadakar da za a baka duk ta buka wa'annan.
Gaske.
To kana ta yi fa Allah zai ce mi da mala'iku zan ma salati kuma ku yi. Ai ma salati Allah ima mala'iku su ne ma Allah ina sarrafa salatin. Sai ran alkiyama a baka ladan da za ka yi mamaki. Dai ya fi wa'annan tarkacen da na gaya maka.
Gaske.
Sun yi yawa ma gashi. Ka ga nan masallaci, can masallaci, dama annabi ya ce alkiyama ba za ta tashi ba sai an fara homa da masallaci. In ka gina wani in wanne fi wannan, duk ba dan Allah ba wani abu ba.
In dan Allah ne, ga mutane suna jin yunwa, suna cikin kishirwa, kayan su tsirara.
Na'am. Gaske.
Duk gaskiya malam an ki faɗarta. Na rantse da Allah, da ka zo ka gina masallacin, kwara ka samu mutane ka ci da su.
Gaske.
Kwara ka tara mutane ka yi musu kayan sawa.
Na'am.
Kwara ka tara mutane ka sassauta musu abinci. Ka koya musu ƙaunar Annabi Muhammadu.
Sallallahu
Ka koya musu salatin Annabi Muhammadu.
Sallallahu
Ka koya musu yabon Annabi Muhammadu.
Sallallahu
Duk ya fi wa'annan tarkacen nan lissafa, duk tarkace ne ba wa'annan.
Na'am.
Na rantse da Allah akan salatin Annabi Muhammadu tarkace ne.
Gaske.
To ka ji maganar nan fa.
Na'am.
Ita kanta sallar gawa to kakka yi ta mana. Wanda ya tsara ta Annabi Muhammadu, wanda ya faɗa addu'ar da za a yi mamacin Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tsayuwan ma da za a yi, manzo Allah ne koya maka ita.
Sallallahu
Ka isa kai wani abu sai mutum ya ce ku karanta kaza za ku samu kaza, malam wani ya ce, waye malam wane?
Ƙara lafiya.
Ka gaya mana ka ce Annabi Muhammad ya ce.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yanzu misali, in talauci ya kai talauci, talauci ya kai talauci, ka rasa yadda za ka yi da shi.
Na'am. Na'am.
Annabi Muhammadu bin Abdullahi Rasulullahi ya ce ka yi alwala, ko ciniki ne ba ka yi a kasuwa, mace ta rasa miji ko kuma tana da mijin ba zaman lafiya, budurwa ta rasa wanda za ta aura, bazawara ta rasa mijin da za ta aura.
Sallallahu Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. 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 Na'am.
Na rantse da Allah in te wannan a watan sai ta samu abin da take so.
Ƙara lafiya.
Ka san abin da za ta karanta?
Na'am.
Annabi Muhammadu, bakin da baya ƙarya, idan ya maganar haka take.
Sallallahu Na'am. Na'am.
Ya ce ka karanta ko ki karanta ko ku karanta ko su karanta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimina. Adadin annabawa ba manzanni ba, 120,000 da 24,000.
Na'am.
Na rantse da Allah kai wannan a wata ɗaya sai ka zama wani agun Allah. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Allah ina cikin talauci, Allah ina so a kori talaucin. Wannan ai akan Yunus dan mata ta sauka a cikin ruwa, yana cikin kifi ya faɗi kalmas.
Na'am. Gaske.
Allah ya ɗauko labarin ike bi Annabi Muhammadu. Manzo Allah ce a hadisin Buhari, manzo Allah ce sunan Allah a azam mafi girma la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin.
Na'am.
Ka karanta 120,000 da 24,000, ka tara ma mutane su karanta ma algafa ta mala.
Na'am.
Na rantse da zatin Allah duk buƙatar da kake da ita sai an buge ta. Wanda kake ga ina ji ina kusa kuma sai ya biya ma buƙata.
Gaske.
Sai dai Ali karramallahu wajahu ya ce idan mutum ya zo zai wannan dan kai ya manta tafiyar, yayi salatin Annabi Muhammadu bin Abdullahi Rasulillahi, shine sirrin tafiyar la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimina.
Na'am. Sallallahu Gaske.
La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Ka zo ta gara basa.
Na'am.
Wallahi bazawarar da bata da miji ko shekara 10 ta bata da miji, in ta wannan wallahi sai ta aure.
Na'am.
Ce ne ɗaya.
Ɗaya.
Budurwar da ta rasa miji ta gan ɗan ɗan, wallahi Allah wallahi idan ta karanta wannan wallahi sai ta samu mijin aure, kuma na gari za ta samu. Dama addu'a za ta ce Allah aban na gari, ko ki sa wani malami a kusa da ke ki ce ki karanta miki bisa amana.
Allah ƙara lafiya.
An gane? Ɗan kasuwar da kayan ki sayuwa aka buga aka buga, ya karanta wannan ko ya sa wani na kusa da shi karanta masa.
Na'am.
An gane ko?
Na'am.
Idan bakin jini ne da kai, kowa ya tsane ka, karanta wannan kai kallon farin jini, Allah zai haskaka ka.
Na'am.
Ka gane ko? Idan kuma a ce wallahi tallahu wani taro ne ake so ya ƙiwa na gida, a haɗa kan gida a yi zumunci, a karanta wannan a kallon da gidan zai kowa sai ya zo zumuncin.
Gaske.
Duk abin da ka rasa a gun Allah din faru wannan Annabi Muhammadu a hadisin Buhari ya ce sunan Allah mafi girma ismul azam shine la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin.
Na'am.
A cikin Kitabul Harida Annabi ce ka karanta shi 120,000 da 24,000 adadin annabawa. Sai dai Ali ce to ka hada da salatin Annabi Muhammadu a farko da ƙarshe dan ka samu kabuli.
Na'am.
Dan in kai ta kai kada ke ta kada ke ta kai in ta tafi sai ta tsaya cak wani hijabi. Ka san sunan hijabin?
Na'am.
Muhammadu Rasulullahi.
Sallallahu alaihi
Duk ƙarfin addu'a ba ta ke ta nan wallahi, ko mai ka faɗa addu'ar sai kai salatin Annabi ije iyage wannan hijabin, sai addu'a ta shiga gun Allah, sannan salatin ya bita.
Ya mata jagora a sama, salatin annabi ya haɗo ta ƙasa, sai Allah ya ga nan sama annabi Muhammadu, ƙasa ma annabi Muhammadu, tsakiya kuma sunan Allahu. Sai ya ce ka zo da abin da za mu amsa ma, na rantse da zati na sai na amsa ma buƙata tun da ka riƙo wanda zan amsa buƙata saboda shi, annabi Muhammadu kenan.
Sallallahu alaihi wasallam.
In ka rasa shi baka yi asara ba.
An yi ta.
To kullum abin da muke cewa da mutane, in za ku ba da abu ku gaya mana usulinsa, asalin abu.
Na'am.
Ba zan kai mun dunguya ba zan yi ba. Amma da ka ce manzan Allah ce alhamdulillah.
Sallallahu
An zo ƙarshe. An gane?
Na'am.
Shi isa ‘yan uwa tila dole wannan annabi mu riƙe shi. Na rantse da Allah duk wanda bai samu manzan Allah ba, ina yawan gaya muku. Abin da yasa nake maimaitawa, na san girman matsalar ai tafiyar da ba manzan Allah a cikinta, ai tafiyar da ba Ahlul Baiti, ai tafiyar da ba sabon annabi Muhammadu, ai tafiya a taɓa matan annabi Muhammadu,
Sallallahu alaihi
Sallallahu alaihi.
Allah bai warga, wallahi sai Allah ya tarwatsa ku.
Na'am.
Allah ba zai ƙyale ku ba, wannan gidan ba a taba shi Allah ya ƙyale.
Na'am.
Shi yasa muke gaya mutane gaskiya, kakkai tunanin wai kane Allah ibada ta shirme, mai Allah mun ga wa'anda suka yi ibadun da yawa.
Na'am.
Na taɓa gaya muku.
Na'am.
Shaidan fa shekara 30,000 ya a nan duniya tun ba Adam. Amma na rantse da Allah, da Allah ce fasjudu li Adam fasajadu illa iblisa aba wasta kamar Allah ce wa kana minal kafirina.
Na'am.
A sakan aka baje ibadar ta shekara 30,000. To kan shekara nawa za ka yi ma kana ibadar? Me za ka yi wa Allah? Shi ba ibadar da ma an karɓe ta. Amma da wani dugu-dugu haka sai Allah ce ba ma san ibada, ai dama ba karuwa muka yi ba.
Na'am.
Idan ba kai ba ba raguwa muka yi ba. Mun tsine ma, mun kore ka, fita daga farfajiyarmu.
Na'am.
Allah bai korar ba?
Ya kore shi.
To magana ta ƙare. Shi yasa kullum abin da ake so da musulmi, ka rinka fahimtar Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi
Duk abin da babu shi abin ya asara.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Shi yasa wajibi musulmi ya tsaya. Wannan ita ake karantawa.
Na'am.
Dan ƙarashin in ka tayi za ka yi karatun.
Na'am.
Ka samu turare na ruwa ka fesa a jikinka da ɗakin.
Na'am.
Ke ne ɗaya.
Ɗaya.
Sai ka samo ganyen sifi.
Na'am.
Ganyen sifi.
Na'am.
Ganyen sifi.
Na'am.
Sai ka ƙona shi. Ya zama shine hayaƙi.
Na'am.
Ganyen sifi da ka karkatsa shi ka sa za ka ji na ƙanshi kamar na tufa haka. Ganyen sifi shine mahaɗinsa.
Na'am.
Turare kuma kowanne mai ƙanshi ka fesa. Wannan kuma sai ka turara hannunka da carfin, sai ka turara shi gu ɗaya.
Na'am.
Kai addu'a kai kallo, shi addu'a kai kallo. Na rantse da Allah duk kwantan kaya in kai, na rantse da Allah sai ya ƙare a wannan watan.
Ƙara lafiya.
Ko bashi aka riƙe ma in ka dumfaru wannan ayas, na rantse da zatin Allah sai an biya ka.
Na'am.
Ƙara lafiya.
Sai an biya ka. An gane?
Na'am.
To Allah ka sa mu dace.
Amin.
Allah ya ƙara mana ƙaunar Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi
Shi sa ni in Annabi ya faɗi addu'a ko wallahi na fi yarda da ita. Ta fi ratsa ni ma, na fi riƙe ta ma ni. Duk wanda ya faɗa, to ai Annabi ya faɗa baka gaya mana ba, wancan ya faɗa ka ce to me zan ci da ta wancan, shi waye wancan?
Babu.
Shi ko manzan Allah wani ne wanda i zama wani ifi wani, wani a fadar wani, guda ɗaya a gun wani, shine Allahu.
Na'am. Na'am. Na'am.
Na'am.
Ba gama ba?
An gama.
Zai magana Allah ce mu muka yi, iba Allah ce mu muka bayar.
Ke.
La ilaha illallah. Ya ɓata rai Allah ya ɓata rai, yarda Allah yarda, sai Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi Mun gode.
Wannan mu ba ya shan ba, ya ishe mu, sai mu tawa Allah godiya.
Na'am.
Dan uwa, muna kan mu'ujizar manzan Allah.
Sallallahu alaihi.
Yana daga cikin mu'ujizar Annabi Muhammadu bin Abdullahi Rasulillahi alaihi salatu wassalam.
Sallallahu Sallallahu Na'am.
Wani mutum ne ana ce masa Sulaiki At-Tamimi.
Na'am.
Sulaiki At-Tamimi.
Na'am.
Na'am.
Kun gane ko?
Na'am.
Sai babansa mutumin Banu Tamim ne.
Na'am.
An gane? Babansa ya ce ma za ka je kai mun itace. Sulaiki At-Tamimi ice to babu ba in tafi, sai ya ɗau gatari. Ya je ya hau bishiya. Ya je ina saran icen, yana sara yana sara. Kawai sai wani maciji fallele sai ito sulululululu gaba ɗaya kansa.
Na'am. Na'am.
Ka gane? Garin igudu igudu iguje wannan macijin, sai ko ya faɗo ƙasa yarab, gatarin sai biyo sai daɗa man hannu, sai karya masa hannu.
Na'am. Allah.
Sai ya zama hannun yana lage-lage, gun ya dagargaje.
Macijin ifito isara a kafa gat. Sai ga Annabi Muhammadu bin Abdullahi Rasulullahi.
Sallallahu Sallallahu alaihi wasallam.
Daktan daktoci shi ake cewa dukuturu. La ilaha, dukuturu kenan.
Na'am.
Eh, mai ɗinki babu zare ba allura.
Na'am.
Na'am.
Yafi wanda isa zare da alluran iya ɗinki.
Allahu akbar.
Eh, hannun Annabi Muhammadu kenan.
Sallallahu
Ai shi ba zare kawai haka zai da hannunsa ya taba an gama magana.
Na'am.
Sulaiki At-Tamimi, an gane?
Na'am.
Yana kuka yana sai ga manzo Allah.
Sallallahu alaihi.
Sai ga an biyo shi da rarrafe yana jan hannun haka. Sai ce ya Rasulallah. Sai annabi yoyoyo. Sai ce ya akai? Sai ce na ji an ce kai annabi ne. Ice gaskiya ne. To wata musifa ce ta same ni.
Na'am.
Annabi ce subhanallahi. Ice wani bala'i ne ya same ni.
Na'am.
Sulaiki At-Tamimi. Annabi ce subhanallahi.
Na'am.
Kai ko me ya same ka? Ice na hau bishiya zan saro ice, babana ya aiko ni.
Na'am.
Sai maciji ibiyo ni sallale ina cikin wannan kogon bishiyar ya sare ni, gatarin ya faɗo ka ga hannuna ya fita.
Na'am.
Sai annabi ce to me kake so? Ina so in dai kai annabin Allah ne kuma Allah ne ya aiko ka, Allah ina da ikon da za ka mayar mun da hannuna ta hanyar ka.
Na'am. Na'am.
To idan aka mayar ko zan yi imani da Allahnka.
Na'am.
Kuma dafin macijin yana shiga ta. Annabi Muhammadu bin Abdullahi Rasulillahi.
Sallallahu alaihi
Sallallahu
Sai ya ce ya sunanka? Ya ce Sulaiki At-Tamimi. Ice to a karuwa. Aka tafi a guje makota ku karuwa, annabi zai wani abu. Ana zuwa da ruwan sai manzo Allah ya kuskura bakin sai mai ciki, sai ya ce Sulaiki sha. Na rantse da Allah yana sha sai amayo, ya amayo dafin macijin gaba ɗaya.
Na'am.
Ice kana ji? Ice ya fita. Izo ya riƙe kafan manzon Allah ina kuka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi ce to yanzu da za ka mai min hannun nan nawa shine na ƙarshe na yi imani da Allah ɗaya ne, kai annabin Allah ne.
Na'am.
Mutane sun taru, annabi sai ce to da annabi ya taɓa sai ji garas garas duk ƙashin ya kwankwatse. La ilaha illallah.
Muhammadu
Haba malam, in baka so annabi wa za ka so? Kai ala gafarta malam, ka san abin da annabi yayi?
Na'am.
Sai ja sannin haka ija ija ija, sai ga duk ƙashin ya koma gu ɗaya sai fata, sai kat sai annabi katse ta. Sulaiki ya ce na shiga uku. Ce a baka shiga uku ba, ya haƙuri ya haƙuri. Ya girgiza sai ga ƙasusuwan da suka kakkarye da ɓargo suna zuba.
Na'am.
La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Annabi Muhammad bin Abdullahi Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Eh, mai mu'ujiza kan kan. Kaji ba kawai da ya ɗebo yashi da hannayen da hannun da ya samu wannan ƙashin ya zuba da ɓargon, ya tattaro yashin ya mulmula a hannu sai tusa a jikin hannun, ya kama wannan hannun nasa na Sulaiki da wannan hannun ya haɗa karab kakas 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 kakas.
Na'am.
La ilaha illallah. Eh, hannu sai koma ila kato dan shin bakinsa, ikewaya jikin hannun.
Na'am.
Dama haka al'adar manzon Allah take.
Sallallahu alaihi
Sai ɗan ɗan hankici sai ɗan naɗe ma hannu ce kar ka kwance sai ya kwance da kansa. Hankicin na annabi ne. Annabi da ijuya kawai sai hankicin ya taso akan iska, fallau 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 fallau, sai izo daidai fuskar manzon Allah shi hankicin sai ya tsaya. Annabi ya hankici akan iska sai ya ɗauka. Sulaiki ya ce ya Rasulallah, ya Rasulallah, ya Rasulallah. La ilaha illallah.
Muhammad
Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu annaka rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ce wallahi ban taba ganin annabi a duniya irin ka ba.
Na'am.
Na imani na sallama maka na bi ka. Ya addini ike ce ai ka faɗa addini, ka yi kalmar shahada, ka tabbatar da ni annabin Allah ne.
Sallallahu
Mutane fa aka taru gaban manzo Allah nan.
Sallallahu alaihi
An taru ana cewa to kai Suloki ake ce kaji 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 maciji ina ina cikin nan ana faɗa sai ga maciji ya ballo a guje, aka dare a guje, wannan icen wannan ina wannan ina. Annabin rahama ka san baya gudu, baya ja da baya, baya waiwaye, baya tsallakan rami, baya sunkuya wa ƙofa sai dai ta daga ya shige ta da inda take.
Ke. Na'am.
Annabi Muhammadu kenan. To kai banda manzon Allah wake wannan?
Babu.
Shi isa in uwa kaga wannan annabin na rantse da Allah da Allah ya ba mu shi wata rahama ce Allah ya mana.
Wata albarka ce Allah ya mana, wani aminci ne Allah ya mana, wata ni'ima ce Allahu ya mana, wata ɗaukaka ce Allah ya ba mu, wani haske ne Allahu ya ba mu. Mu riƙe shi, mu ƙanƙame shi, mu rungume shi, mu laɓe a gari, mu fake a gunsa, ya zama mafaka, ya zama shine garkuwar mu a ran alkiyama. Idan annabi zai ma garkuwa a ran alkiyama ba, na rantse da Allah aikinka bai sai kuɓutar da kai ba. To aikinka din me ba na sha gaya muku ba?
Ke.
Wani ma da bai san tauhidi ba, wai yake cewa da ni ba, ka ce ba a shiga aljanna da musulunci. Na ce to da musulunci ake shiga? An gaya ma inda musulunci ne ka isa ka shiga? Wace sallah za ka yi wa Allah yanda ake so ya karɓe ta? Wani azumi za ka yi wa Allah yanda ake so ya karɓe shi? Wace zakka ake bayarwa yanda Allah yake so ya karɓa? Wani haji ake yi yanda Allah yake so ya karɓa? Wace la ilaha illallah ka tsaya kai wa Allah? Annaba sun yi harshen siyasa sabe saboda faɗarta, me kai wa Allah ya karɓa? Eh, kana da uwa da uba, wani biyayya kai musu?
Babu.
Kana da haƙƙin makotaka, wani haƙƙi ka fitar?
Babu.
Kana da zumunci, wani haƙƙin zumuntaka ka je ka bai?
Babu.
Kana da aboki, wani irin haƙƙin abotaka ka bayar?
Babu.
Kai musulunci baka isa ka shiga aljanna da shi ba. Kuma manzon Allah ne ce ba a shiga aljanna da musulunci ko da addini, ana shiga da imani, ana shiga da rahama Allah, kuma rahama Allah shine Annabi Muhammadu bin Abdullahi Rasulillahi.
Sallallahu alaihi
Kun tsaya mu ɓoye karatu ga abu a fili, ko kai ka je ka kamun nasin da i kawo da musulunci ga za su kai aljanna. Ni na ce ma da imani da rahama Allah ake shiga. Ba magana ta kare ba. To ka ji ba, macijin nan idan no a guje ana ya Rasulullah, macijin ne da ya isa Rasulaiki a tamimi ya ina ruwan annabi da shi. Ina zuwa fasa kai gaban manzo Allah, yayi kuka, yayi kuka, yayi kuka, yayi rimi gaban annabi. Annabi da bai kula shi ba ma, annabi ya ga macijin ya bi shi ina zullo, mutane suka ɗauko itatu, annabi ce a'a, kar ku taɓa shi, mu tsaya mu ji shakawarsa. Annabi idaddaki kansa, ya miƙe, yayi ƙara, yayi ƙara, yayi ƙara. Sai annabi ce wane ne kai? La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Sai ce shi ne ɗan aljanu a cikin macizai. Ɗan aljani ne a cikin macizai.
Na'am.
Ka ji ba?
Na'am.
Shi yasa na gaya muku zan yi tarihin Annabi Suleiman da Bilkisu da iyayenta ma, ka ji wasu maganganun da baka taɓa ji ba. Eh, ice shi ɗan maciji ne amma a cikin aljanu yake, ɗan aljanu ne.
Na'am.
Sai annabi ce me shakawarka? Sai ce shakawata na zo ka bani addininka, din ina rami, din na ji abin da kuka yi da wancan, kuma a neman mun afuwa, na sare shi akan na so in samu abinci a jikinsa ban samu ba. Sulaiki at-Tamimi, in ji manzo Allah. Ya ce zo ya Rasulullah, shi sare ice zo, ya ce yana so kai ma afuwa, haƙinka ne. Ice a nafiye man ni, ice matso kusa, ba abin da ya maka, matso matso, i matso, gashi gashi. Sai ce to ya ce ina neman afuwa, ice amma ice yi ma afuwa. Ice to ya Rasulullah, ai mun addu'a, Annabi Muhammadu kai mun addu'a, in ji macijin.
Na'am.
Ice to zan ma addu'a, kakka kuma taɓa wani bawan Allah. Ka ba dan yafe ma ba, sai Allah fidda haƙƙinsa a kanka a ran alkiyama.
Gaskiya.
Allah baya zalunci, ya ce duk bayi ka ai zalunci.
Na'am.
Ka gane ai?
Na'am.
To da Allah ji wannan maganar. Ice ya Rasulullah, ba za a kuma yi ba. Sai ce kana canja kama ne ko? Ice ina canjawa. Annabi da ya ce canja, da ya juya jikinsa kawai sai ya koma mesa. Canja, ya juya jiki sai ya koma wata irin mace mai farce zako zako, gashin ta zako zako. Ice canja, sai ya koma namijin aljani a gaban Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
To ko annaba ba su yi irin wannan ba. In ce Annabi Muhammadu malam zai taimake ka, dabbobi suna neman taimakon manzo Allah. Yanzu wannan ba taimakon annabi ne ma ba?
Taimako ne.
Tunda ya ce ai masa afuwa, ba dan annabin ya sa baki ba ya kira Sulaiki ai ma afuwas.
Babu.
To ƴan uwa, wajibi ne musulmi mu riƙe Annabi Muhammadu. Annabi Muhammadu i taimaka mana.
Na'am.
Annabi i dafa mana.
Na'am.
Annabi i cece mu.
Na'am.
In annabi ya cece ka ba agun Allah, ka shiga uku, kai asara.
Na'am.
Duk wanda suke cewa annabi zai cece nan ba, na rantse da zatin Allah, za mu je alkiyamas.
Na'am.
Za su yi kallo.
Na'am.
Za su san annabi annabi ne, manzan Allah manzan Allah, rasulullahi rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ai a nan za su san annabin annabin ne. Allah baya kula kowa.
Baya sauraron kowa, baya magana da kowa, baya taimakawa kowa, sai ya turo kowa da komai a gun Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
In baka riƙe shi a nan da daraja ba, na rantse da Allah a ran alkiyama ba kai ba annabi ba shi ba kai.
Na'am.
Ba ya asara ba?
An yi.
Annabi ce da macijin ka je Allah ya maka afuwa. Ya tafi sakakakaka ana kallonsa ina cancan da kala. Magana ta ƙare. Wannan tana ɗaya daga cikin mu'ujizar Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi
Ina daga cikin mu'ujizar manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wata rana a Madina wasu mutane suna da raƙumi.
Na'am.
Raƙumin nan ya daɗe ya daɗe ya daɗe suna bautar da shi.
Na'am.
To sai fara girma, ya fara tsufa. ‘Ya'yan raƙumin takwas ya barbari dabbobi, wato raƙumai mata tagoyi kenan.
Na'am. Na'am.
Sun hayayyafa, duk da shi aka samu kuɗin.
Na'am.
Takwas a jikinsa suka fita.
Na'am.
Ka gane?
Na'am.
Shi ake haɗa su a kara su yi barbara da shi.
Na'am.
Kuma suka ringa haihuwa. To sai ya fara girma. In an ɗora ma kaya sai kayan su yi man nauyi.
Na'am.
Kawai masu yi sai suka koma ba suka ce wannan raƙon ba ya tsufa. Gaskiya sai da shi za a yi. Wasu suka ce a mu yanka shi. A yanka shi eh, wasu suka ce a sai da shi. Sai aka ce kawai gobe kawai a je a yanka shi. Aka wasa wuƙa raƙumin yana ji. Aka watsa mashi na sokewa yana ji.
Na'am.
Raƙumi da gari ya waye an kwance shi za a kai shi inda za a yanka, da ya daga tsalle sai tsalle sai gudu sai gidan Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
So ɗaya mai shi taɓa zuwa da shi gaban manzon Allah.
Sallallahu alaihi
Amma na rantse da Allah da yake raƙumi Allah ce afala yanzuru ilal ibili kaifa khuliqat, afala yanzuruna ilal ibili kaifa khuliqat, shin ba kwa kallo zuwa raƙumi ya muka halice shi?
Na'am.
Ai Allah ne yake mana izina. Afala yanzuruna ilal ibili kaifa khuliqat, ba kwa kallo zuwa raƙumi yaya muka kirkire shi ne, muka bashi basira, muka bashi fasaha, duk jikinsa ma magani ne. Idan aljani ya dame ka, ba dai in gama mu'ujizar tukun.
Na'am.
In baka maganin aljani.
Ƙara lafiya.
Eh, maganin aljani ne kat in kai shi.
Ƙara lafiya.
Sheikh Usman bin Fodi
Na'am.
a wani littafi na gani da wasu ka dame shi akan shayi, wallahi maganin aljanu muke so, sun da mutane, ya ce ku je gun ƙanina Abdullahi Gwandu.
Na'am. Na'am.
Aka je ya ce ku koma gun Shehu.
Na'am.
Aka dace ku je gun Abdullahi Gwandu.
Na'am.
Aka koma ku je gun Shehu.
Na'am.
Ku je gun Abdullahi Gwandu. Da aka zo gun Shehu sai ya faɗa. Yace ku je shi kuma ya ƙarasa muku sauran.
Na'am.
To zan gaya muku maganin aljani kat.
Ƙara lafiya.
Na rantse da Allah in kai hanyar da ka biyo ma bai sayo ba.
Ƙara lafiya.
In kuma kana da wanda aljani ya taba shi, ka jarraba ma wannan aikin da zan gaya maka. Ka raba shi da iska da aljani ko farfadiya, an rabu da ita in Allah yadda.
Ƙara lafiya.
Bayan gaba wannan.
Na'am.
Macijin din wannan an gane raƙumi sai gashi facal facal gaban manzo Allah.
Na'am. Lafiya.
Wata wuta tana fita daga bakin sa, haka tsohon raƙumi ne. Hankalinsa ya tashi, harshensa duk ƙaya. Mutane aka baje, ya zo gaban manzo Allah ina kuka ina miƙo wuyansa yana neman ceton Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba ai mutum yayi asara. A ce kai mutum baka neman ceton Annabi, wai an faɗa ke ka a cece shi. Ji ne da kunne na.
Na'am.
Wai Annabi ba zai ceto ba ka a ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Muhammadu
Barewa mun ji ta nemi ceto.
Na'am.
Kura ta nema.
Na'am.
Maciji ya nema.
Na'am.
A'a, damo ma nan gaba za mu zo ya nema.
Na'am.
To yanzu ga raƙumi ya zo, ba ceto za a yi ba?
Ceto za a yi.
Kuma ba a cece shi ba?
An cece shi.
Haba malam, mutane malam, wannan fa dabbobi ne fa suka gano kimar kadarin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yaya kai mutum da aka ce kana da hankali? Ko da yake dama an ce man ama ama ya qalbuhu amahu.
Na'am.
Man ama ama ya wanne ya makantar da ganinsa baya ganin aya.
Na'am. Na'am.
Qalbuhu amahu, zuciyarsa ma makauniya ce.
Na'am.
Ai duk idan da bai gane mu'jizar manzon Allah ba, to na rantse da Allah a zuciyarsa ma a dadda take. Allah ya kaddara wannan mai zuciyar sai ya shiga wutar jahannama. Ka san ita ce shi sa da Allah ya tashi ce wuta sakara ta mutane kaza ce wanda ba sa sallah, wuta hawiya ta mutane kaza ce, wutar lazza ta mutane kaza ce, wutar ma'awa ta mutane kaza ce. Duk da Allah ya gama sai ya zo kan An gane?
Na'am.
Wuta ta jahannama. Sai ce wannan wutar al'umma annabi ce, amma ba wanda zai shiga sai wanda bai da imani na ƙwaya zarra.
Na'am.
Imani na ƙwaya zarra ba ka da shi.
Na'am.
Kaga magana ta zo, ba ce ba ka da musulunci na ƙwaya zarra ba.
Na'am.
Haka ne ko? Ba ce ba ka da addini na ƙwaya zarra, a'a, ba shi da imani na ƙwaya zarra.
Na'am.
Ina faɗa da imani ake tafiyar da ƙaunar Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi
Wannan raƙumi izo gaban manzo Allah.
Na'am.
Ya ce ya Rasulallahi, assalatu wassalamu alaika ya Rasulallah. Raƙumi ba?
Na'am.
Assalatu wassalamu alaika ya nabiyillah. Assalatu wassalamu alaika ya safwatillah.
Na'am.
Yace me labarinka? Yace ya Rasulallah, sai dai in gaya ma ka sani, in ji raƙumi, la ilaha illallah.
Muhammad.
Sai dai in gaya ma ka sani ya Rasulallah. Shekara ta ɗai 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 18 suna wahal da ni. Ashe raƙumi na daɗewa. 18 ba?
Na'am.
Shekara ta 18 a gidan aka haife ni, ba so ni suka yi ba. Kuma aka haɗa ni ya Rasulallah da tagoyi na rinka haifan musu. Amma sai suna cewa wai yanka ni ma za su. Na gama amfani a gunsu ban da amfani. Ya Rasulallah, zuwa ne ka cece ni. Sai ga masu raƙumin sun zo gun annabi. Sun zo da igiya ya saka masa.
Lafiya.
Annabi ce ku tsaya, ku zauna, ku yi haƙuri, ku zauna. Aka zauna. Mene suka ce? Ya Rasulallah, raƙumu ne guduwa. Ya ce eh, guna ya zo. Ya ce kun wahal da shekara 18 kuma kun bautar da shi, sai yanzu da aka zo ƙarshe kuna tattauna za ku yanka shi, kuma kuka faɗa ya ji, shine ya zo ikamun kuka wajena. To duk da naku ne, akan yi adalci. Ban ce ka ku yanka shi ba. Raƙumi ce ya Rasulallah, in ko an zo za a soke ni sai dai ka soke ni da kanka, amma ba zan bi su ba ko ba za su duk wannan nabi kuma ya gama yawo. Manzo Allah ce a to ba haka za a yi ba. Sayyidina Abubakar Siddiqu ibn Abu Quhafatu ya ce ya Rasulullah, si kuɗin raƙumin a nan ka biyan sa in biya raƙumin na baka shi yanda za ka yi da shi kai.
Na'am.
La ilaha illallah. Ka ji masana manzan Allah, masu ganin darajar Annabi Muhammadu, masu ganin albarkan manzan Allah, yan fada fadar manzan Allah.
Muhammad Rasulullah. Sallallahu Sallallahu alaihi Na'am.
Ka ji ba Abubakar Siddiqu, ayi kuɗin raƙumin a ninka shi biyu a biya su, kai kuma an ban ma raƙumin duk yanda za ka yi da shi kai.
Na'am. Allahu Akbar.
Sai masu raƙuma suka ce a ya Rasulullah, ai tunda har yayi magana ya kawo kuka gunka, mun sallama shi, mun ban ma shi, ko ka ba mu shi mu tafi da shi, amma bisa amana ba za mu yanka shi ba. Sai ya ce ya Rasulullah, ba zan bi su ba, annabi su ta'adi zan musu, ta'adi zan musu. Kaji ba? To kaga ko yaya?
Ba
Annabi ce Abubakar, a ba su kuɗin su. Aka ɗau kuɗin aka ba su. Suka ce sun yafe. Annabi ce to mun ba ku kyauta kuɗin raƙumin ninki biyu. Wa ibiya? Abubakar Siddiqu. Dan wa biya? Dan Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi
wasallam.
Ka ji karatun nan fa.
Na'am.
Shi yasa ka ji na cewa wayannan sahabban alaga ba ta mala ba a taba su, Allah ya ƙyale, ba a taba su manzon Allah bai fushi ba.
Sallallahu alaihi
Ai ba za ka taba ma Abubakar a ƙyale ka ba.
Na'am.
Dan fada, dan lela a gaban manzon Allah.
Sallallahu alaihi
Haba malam, ai wannan karatun ya fi ƙarfin kanka wallahi.
Na'am.
Ya fi ƙarfin kanka. In ma baka ɗauke da muhimmanci ba, tsaya ka ji.
Na'am.
Annabi Muhammadu ya ɗaukar da muhimmanci.
Na'am.
Allahu da kansa ya ɗau Abubakar da muhimmanci. Jibrilu ya ɗauki Abubakar Siddiqu da muhimmanci.
Na'am.
To waɗannan da suka bashi daraja, kai waye kai?
Babu.
Ka isa kai wani abu?
Wane?
Ai magana ta ƙare.
An gama.
Shi sa ka ji na cewa wa'annan sa za mu zo kan ai Abubakar da Umar da Usman da Ali, wa'annan hudun na rantse da Allah darajojin su in na gama sai ka ji kamar annabawa ne.
Gaske.
Girman da Allah ya ba su.
Allah ƙara lafiya.
Allah da martabar da Allah ya ba su.
Na'am.
Sun fi kowa a duniya. In ka cire manzon Allah ba ka masu.
Na'am.
Ma sai ka ga mutum kawai ya je ya shaye shaye yana gaya musu bakan magana. Ni abin da yasa nake cewa mutum ya sha, in ba ka sha ba, wannan annabi ke so kai ka ce ba ka son sa.
Gaskiya ne. Na.
Wanda annabi ke yi da shi ka ce kai ba ka yi da shi. Wa ka gano laifinsa? Wai laifinsa ba ka gano da kuma da hauka waye zai gano? Ai billahi azimu, idan annabi ya taka go ya ɗauke wajen, wallahi ba zan ga laifin gun ba, albarkar gun zan nema.
Na'am.
Bari mai annabi hidima ka cewa ka gano wai laifinsa ya kaza ya kaza, me ya maka? Maƙaryaci.
Allah ƙara lafiya.
To ai ƙarya ce malam.
Gaskiya ne.
Gaskiya za a gaya mutane.
Gaske.
Gaskiya za a gaya mutane. Wannan abin da muke sai an maimaita shi gaban Allah ranar alkiyama.
Gaskiya ne.
Ka gani?
Na'am.
Duk mun gani a rubuce. To wannan raƙumi ƙarshen mu'amala, manzon Allah ya ce na cece ka. Na cece ka, ya ce ya Rasulullahi na gode. Koma can ka zauna. Ita shi tamkeke raƙumi ne ba.
Na'am.
Buhuti irin mai tozon nan biyu. Ya koma buɗe ya kwanta. To tsaya ka ji.
Na'am.
Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi
Duk wanda iraɓu da shi, na rantse da Allah ya sha.
Mun gode.
Duk wanda ya kar da manzon Allah ko Allah ba zai taɓa ka ba.
Na'am.
In dai annabi ka fake a rigarsa ko, na rantse da Allah shikenan magana ta ƙare.
An gama.
Duk abin da kai wa Allah in ba shirka, ko baka taɓa kima annabi Muhammadu ba, ka zo gun manzon Allah ka fake, to wallahi ka sha.
Na'am. Na'am.
Allah ma annabi zai kalla kawai ƙyale ka.
An gama.
To kalli fara kumin nan. Mutanen ga sun yafe, an biya su, sun ce su ba sa son kuɗin, su ma sun bashi, amma annabi ce ku ma mun ba kuɗin kyauta. Da ƙyar da ƙyar suka karɓi kuɗin. Raƙumi ko ba guɗe kwanta kawai ɗau ƙafa ɗaya. Kankace mai raƙumi ya ɗaiɗai yana bacci, ya san har abada ya sha, ba shi ba wuƙa, ba shi ba mashi, ba shi ba shiga mai.
Na'am.
Allah ya mata malam, bai cutar duniya ba ta lahira za ta ci shi.
Na'am.
Za a sa shi a wutar ne ranar kiyama?
Na'am.
Babu.
Babu.
Bai tsira ba.
Ya tsira.
Sai bacci ike raƙumi irin ka tabka munshari. Annabi sai ya kalla kawai sai ya murmushi.
Na'am.
Amma sai ka ga mutum wai ya zo gun annabi, in munafiki ne, wai yana jin haushin manzon Allah.
La ilaha illallah.
To duk irin waɗannan mutanen ne yanzu ka san Allah ko?
Na'am.
Duk wanda suke gaya annabi wata magana mara kyau, na rantse da zatin Allah a ranar kiyama ba kafa ba hannu za a ciza ba, kafa za a ciza.
La ilaha illallah.
Wa malam, jami'an abubuwa suna kawo taimako, annabi taimake su. Kai da ake gani wai kai hankali, ana ganin ma malami ne kai, ashe ba haka karatun yake ba.
Na'am.
An zare ma ƙaunar annabi, an zare ma girman annabi, an zare ma daraja annabi, an zare ma albarka annabi, an zare ma rahama annabi, an zare ma ni'ima annabi, an zare ma amincin annabi. Ba kai asara duniya da lahira ba? Me za ka je da Allah da shi?
Babu.
Babu shi. In bar da shirme.
Na'am.
Allah mana kyauta da tagomashi, i ba mu annabi.
Na'am.
Kai ka zo daga baya, malam, mutumin yanzu wai ka rinka gano wasu laifi a wani shashi na annabi.
Na'am.
Mutane malam ba san ma addini ba ma, ba san musulunci ba, ba san addini ba.
Na'am.
Wanda Allah ya kalle shi ice da manzo Allah kai ne addini, kai ne musulunci, kai ne imani.
Na'am.
In ba kai duk wa'annan ba za su yi ba. Annabi Muhammad shi yasa nake jaddadawa, in ba shi ba imani.
Na'am.
In kai imani, tsaya ka ji, kai imani da annabawa duka.
Na'am.
124,000 ce ne ɗaya.
Ɗaya.
Kai imani da manzanni 312.
Biyu.
Kana ji na?
Na'am.
Kai imani da tashin alkiyama.
Uku.
Kai imani da hisabi.
Hudu.
Da aljanna da wuta.
Biyar.
Da kaddara ta alheri da ta shari.
Shida.
Ka yadda da Allah.
Na'am.
Ka yadda da mala'iku.
Na'am.
Ka yadda da littattafan da aka saukar daga sama.
Na'am.
Duk ka tarkata wannan, ka yadda da su.
Na'am.
Ka fahimci wannan?
Na'am.
Ka sauke alkur'ani sau 100.
Na'am.
Sai aka je gun Allah aka duba aikinka komai yayi.
Na'am.
Sai aka ga ba imaninka da annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, da wannan bai ba da kai duk ɗaya ne, ko bayan haka ma sai Allah ya kona ka a wutar jahannama.
La ilaha illallah.
Me za ka yi wa Allah ba manzon Allah?
Babu.
Waye kai?
Babu.
To kullum abin da muke jan hankalin bayan Allah, ku riƙe manzon Allah.
Na'am.
Mata ku riƙe annabi. Maza ku riƙe annabi.
Na'am.
Matasa ku riƙe annabi.
Na'am.
Yan mata ku riƙe annabi.
Na'am.
Matan aure ku riƙe annabi.
Na'am.
Zaurori ku riƙe annabi.
Na'am.
Tsofaffi ku riƙe manzon Allah.
Na'am.
Kowa da kowa annabi naka ne, shi naka ne.
Na'am.
In ka sake kai ganganci da ƙwayar zarra, wani mutum ya tuɓe ma annabi da ƙwayar zarra, ya cuce ka, ya cuci kansa, duk a wuta Allah zai sa ku.
Na'am.
Allah ya tattara ku ya ƙona ku. Ai baka ji na ce Allah yana ƙona mutane ba.
Na'am.
Amma kaga akan annabi Muhammadu, na rantse da Allah duk inda kai da tsarkin ibada, to wani tsarkin ibada ne ba annabi?
Na'am. Babu.
In ba shi ba musulunci.
Na'am.
Sai da shi za ka yi musulunci.
Ke.
An gane?
Na'am.
Shika-shikan musulunci guda biyar, in ba manzan Allah duk bai ba.
Na'am.
Wallahi baka isa kai ba.
Na'am.
La ilaha illallah, me gaba?
Muhammadu Sallallahu.
Muhammadur Rasulullah. In ka cire shi ka ce baka yarda da wannan kalma ba da wancan kai da kai asara.
Na'am.
A gun Allah har yanzu kai kafiri ne.
Na'am.
Kaga dai ka yarda da Allah, ka yarda da Alqur'ani, amma shi baka yarda da shi ba, to a gun Allah kai kafiri ne.
Na'am. Na'am.
In ko ba haka ba ne, wani ifito ice da ni kai mai imani ne, ko ice da ni kai musulmi ne.
Na'am. Na'am.
Wane isa ka zama kafiri? Rashin annabi Muhammadu.
Sallallahu
La ilaha illallah. Annabi rahama kenan, wanda tilas dole sai an tafi da shi.
Na'am.
Ka fahimci wannan?
Na'am.
Sallah guda biyar in za ka yi, tila dole in ka cire Annabi Muhammadu ba sallar.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ta asuba sai ka sa shi.
Gaskiya.
Ce dai ɗaya.
Ɗaya.
A zuhur sai da shi za ta yi.
Biyu.
La'asar sai da annabi.
Uku.
La'asar sai da annabi.
Hudu.
Magariba sai da annabi. Insha sai da annabi.
Biyar.
Ba wani malami a duniya dai sai ba da fatawa a cire Annabi Muhammad sallah za ta yi, ƙarya yake.
Gaskiya.
Wallahi sai da shi za ta yi.
Wannan haka yake.
Azumi na faɗa na maimaita.
Na'am. Ka ƙara.
Baka isa kai azumi sai akan fatawar Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Qur'ani tun daga alif lam mim zuwa minal jinnati wan nas ko sadaqallahu azim, ba inda Qur'ani ce kai azumi 30 ko ba ɗaya.
Na'am. Na'am.
Waye tsara ma igaya ma? Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Ka ji fa darakata a fadar Allahu.
Na'am. Na'am.
Dan Allah wannan ba dole a riƙe shi ba?
An riƙe shi.
Na taɓa gaya muku.
Na'am.
Idan aikin haji ka je, duk tsare-tsaren nan da adoyi Annabi Muhammad ne.
Sallallahu.
Idan Allah ya ce kaza za ku, sai annabi ce to kaza fa za a yi.
Na'am. Na'am.
Wannan na annabin shi zai fassara magana Allah, kuma an baka yi na manzan Allah din ba, na Allah din ai bai ba.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Inna safa wal marwata min sha'airullah.
Na'am.
Safa da Marwa suna daga cikin ayyukan da Allah ya ce a yi.
Na'am.
Guda nawa? Qur'ani bai ce bakwai ba.
Na'am.
Annabi Muhammadu ya ce ku yi bakwai, ku yi sassarka guda uku, ku yi sauri sosai guda huɗu ko gudu-gudu.
Sallallahu alaihi Na'am. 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 Na'am.
Waye gaya ma? Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi.
To da za ka je ka ƙi bin wannan magana ta manzo Allah, ba ta ba.
Ke.
Don me za ta yi? Ɗawafi da Allah ce kuna masu ɗawafi a ɗakin Allah, bai ce ku yi kewaye sau bakwai ba, kuma daga ina zuwa ina?
Na'am. Na'am.
Annabi Muhammadu shi ya tsara yadda za a kewaye.
Sallallahu
Ka san wani mutum ce ni in na je maka na soke farili ba sai na je gun annabi, ka ji mahaukaci. To makan da aikin hajjin waye tsara? Annabi Muhammadu nan baka sani ba, baka san komai a addinin ba ma. Duk ba wallahi jahilci ne.
Na'am.
Wasu malamai suka samu jahilai suka dora su akan jahilci. Dan ni abin da nake ɗaukar na rashin fahimta ne.
Na'am.
To annabi ya zo ya nuna ma abu, ka ce wai in ne wannan abun shi ya koya ma, wai ba za ka je gun asalin wanne ya koya ma ba. To wannan ai hauka ne ma.
Gaske.
Wallahi da in je aikin haji ban ziyara annabi ba kwara kan naji.
Na'am.
Ba na so. Annabi na a nan ya ishe ni.
Na'am.
Ina nan ma ina tare da shi. Almar'u ma aman ahabba.
Na'am.
Mutum yana tare da wanda yake so.
Na'am.
Muna tare da Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai na je na kin je.
Allah ya ƙara
Wallahi tallahi ka biya mun dai ka ce akwai wanda ya taɓa min wata magana, na rantse da zatin Allah.
Na'am.
Yace da ni kaza, ba zan faɗa magana ba ma.
Na'am.
Na ce to bana so. Allah tsine wa kuɗin. Haka na ce masa.
Na'am.
Ai ko ka zauna, na ce wallahi a rufin asiri nake.
Na'am.
Zan ci, zan sha, zan sa tsumman rigata.
Gaske.
Kuma duk inda na kai da kaskanci na fi wani.
Sosai.
Ni ma wani ya fi ni. Dama Allah bai ce dole sai an yi daidai ba.
Na'am.
Ka fi wani, wani fi ka.
Na'am. Haka yake.
Ko ba haka ba ne?
Wannan haka yake.
To ai magana ta ƙare.
Na'am.
Na ce kuɗi akan kuɗi ne yi kaza, to dan bana faɗi suna ne.
Na'am.
Da na faɗe shi ka ji abin da ya ce da ni in shiga wata hanya. Ka ji wannan haukan fa.
Ƙara lafiya.
Na ce to kuɗin Allah ya tsine musu, haka na ce masa.
Allah ya ƙara lafiya.
To me zan ci da su? Ai in zauna ban da kwandala ina da annabin rahama.
Na'am.
Na sha gaya muku na fi kowa kuɗi a duniya nake ji na.
Gaske.
Ka fi kowa kuɗi a duniya ba ka da manzon Allah, ka fi kowa talauci a duniya.
Sosai.
San annabi ba shine komai ba?
Gaske.
Ba ka da manzon Allah, to me kake da shi?
Babu.
Mutsiyacin lahira. Ai ba ka da annabi Muhammad kai mutsiyacin lahira ne.
Sosai.
To ko ka je mutsiyacin lahira ai kai asara.
Sosai.
Ko akwai asara tafi wannan?
Babu.
Amma idan ka je gaban Allah da salatin Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga salatin nan na annabi?
Na'am.
Yan uwa ku riƙe salati.
Na'am.
Annabi ya ce inna aulan nasi bi yawmal qiyamati akatharuhum salata alayya.
Na'am.
Mafifitan mutane a wajen Annabi Muhammad a ranar alkiyama ita wanda yafi kowa mun salati.
Sallallahu Na'am.
Me yasa mafi yawanci sai ga an yi da'ira an ce ayo Annabi Muhammad salati?
Sallallahu alaihi wasallam.
Ai ta kwaɗa salatin manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Idan ka ce ne wa annabi salati, idan na yi in kai ka sa ni, sai Allah ce to kai da ka sa shi da shi da yayi, sai Allah ya ce sai ran alkiyama zan baku abin da zan baku.
Mun gode.
A nan idan Allah ya nuna ma falalar salati ko sai ga ma ya ishe ka shiga aljanna, ba sai kai komai ba.
Na'am.
Na rantse da Allah ba dan kan in shagwabanta ku ba sai na gaya muku wata magana. To dan kan in shagwabanta ku ne.
Ƙara lafiya.
Eh, shi sa kawai ake ta cewa dai a so annabi.
Na'am.
Alƙiyama ta taho.
Na'am.
Da ka mutu alƙiyama ka ta zo.
Na'am.
To ka yi ƙoƙari a bankin da Allah i baka kai ta zira salatin annabi.
Na'am.
Kai ta zirawa, kai ta zirawa, ka zira yaban manzan Allah, kai ta zirawa sanin darajar annabi, girman annabi, martaba annabi, kai ta zirawa a bankin. Ka ga yadda za ku yi da Allah ran alƙiyama. Na rantse da Allah sai ka ashe kai ne ma komai a gun Allah.
Gaskiya.
An gane?
Na'am.
To kaji shi sa duk abin da wani mutum zai maka ko me shi in ba ɗora kai akan ka zo ka riƙe manzan Allah ba. To ni inda mai kuɗi ne ma kai ka zo ka ce da ni in wani ba salatin annabi ba. Ka ce in wani ba yaban annabi ba.
Babu.
Ka ce in wani ba in gaya ma annabi Muhammadu ba.
Sallallahu
Ai sai da ce zo ka ta gaya min manzan Allah. Ina jin daɗi, ina nishaɗi.
Na'am.
In tara mutane a tabbatar manzan Allah.
Ƙara lafiya.
Na san na tsira a duniya, na tsira a lahira. Insha Allah magana ta ƙare. To an ce lokaci yayi.
Ƙara lafiya.
Allah ya ƙara mana ƙaunar annabi Muhammadu.
Amin.
Duk abin da zai sa mu tuntuɓe akan hular annabi Allah kakka ba mu iko. Duk abin da zai sa mu tuntuɓe akan mu kasa gano darajar takalmin manzan Allah, Allah kakka ba mu ikon wannan abu.
Amin.
Duk rintsi, duk rikici, duk taɓarɓarewa, Allah ka bar mu da annabi Muhammadu.
Na'am. Na'am.
In ka bar mu da manzan Allah ba rikicin, ba rintsi, ba taɓarɓarewa. To ga ka ga annabi Muhammadu.
Mun gode.
Ina kai na wani rikici ko wani rintsi ko taɓarɓarewa. Mi salati ga manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت سميع الدعاء وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صلى على محمد.
Ƙara lafiya.
آمين.
Ƙara lafiya.
آمين.
Alhamdulillah, kun saurari karatu daga Sheikh Ubale Adakawa. Kada ku manta, ku yi liking, ku yi share domin 'yan uwa su amfana. Mun gode.